This is what you may never encounter except if you are attending a ceremony in Wukari, the traditional capital of the Jukun people. Meet the Nyadodo, a custodian of public law and order.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Hantsi. Shirin Barka da Hantsi shiri ne wanda ke duba abubuwan da ke faruwa a Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya, wacce ni Farida Sanusi Abubakar zan gabatar tare da abokin aiki na.
Musa Agbadu, good morning.
An tashi lafiya, Musa?
Alhamdulillah. How is the Ramadan season?
Ya gida? Kai, ka bari kawai, baka ga sai kumatu nake yi ba, ai Ramadan nan ba ƙaramin ƙiba ya sa ni ba.
Well, I pray and hope that Almighty Allah will accept our sacrifices, our prayers this season.
Amin, amin.
And also, we are urging Muslim faithfuls and others that are fasting, because it's also Lent for the Catholics, to pray for the country, seeing how things are. We are hopeful and optimistic that things will get better. Nigerians will smile and be happy once again.
Amin. Kuma ka san na yi farin ciki sosai da ya kasance lokaci ɗaya gaba ɗaya muke azumi. Kaga haka zai bamu daman da za mu yi addu'a sosai saboda zaman lafiyar Najeriya da kuma shugabanci na gari, ko kuma in ce shugabanci mai kyau. Ka san akwai abubuwa da yake faruwa, amma na kafin nan, Musa, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu ko masu sauraron mu, dama zan ce bari mu ɗan je hutun shan shayi. Sai na tuna ana azumi. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokacin da idan mun dawo shirin namu zai ɗora. A dakace mu, muna dawowa ba da jimawa ba.
Anytime you attend any ceremony involving the Jukun people, you are likely to meet this. Or this. Or better still, this.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka zo bisa akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Barka da Hantsi. Bari mu fara da rahotonmu na gaba, wadda a jihar Bauchi, ko in ce al'umman jihar Bauchi suna kuka sosai akan total blackout, ya zan ce wutar lantarkin da ya ɗauke musu, wadda hakan ya affecting kasuwancinsu sosai, wadda mun san cewa a duk lokacin da aka ce akwai wutan NEPA, kasuwanci yana tafiya, musamman ga teloli. Yanzu a ce gashi nan muna Ramadan, sallah ya kusa ɗin nan, teloli suna amfani da wuta wurin ganin sun ɗinka wa mutane kayansu. Sannan kuma yanzu ana yawan amfani da ruwan sanyi, kankara, kayan sanyi dai kawai. Sannan kuma abubuwa dai da dama ana amfani da wuta domin shi, wadda kuma hakan ya sa sana'o'i da dama sun tsaya, al'umma suna kuka a kai sosai.
Yeah, and what is disheartening is before the Ramadan, the Honorable Minister of Power came out and promised that there will be improved supply of electricity, especially during the Ramadan season.
Gaskiya.
So it's unfortunate that Bauchi State is in total blackout, and we are urging the government to please look into the situation because it's a season of sacrifice, it's a season of prayers, and it's a season of reflection.
Even though ka san
Most people spend time indoors praying and the rest of it. Business men and women really need electricity at all times, but especially this fasting period. So we hope that the Transmission Company of Nigeria, the distribution company, and the Bauchi State government itself will put all hands on deck to ensure the restoration of power in Bauchi State.
Ka san kuma sun ɗan kwana biyu da maganar rashin wutan, dan ya kai har wata 2. Ba ce wata 2 mutum bayi da wuta, idan ka tuna idan aka ce yau national grid ya collapsing, yaya muke fama da shi, ballantana a ce gashi an zauna har tsawon watanni 2 wai a ce babu wuta. Gaskiya akwai matsala sosai, wadda kuma.
Yanzu zamani ne muke ciki wadda wai ba kana dogara ne da wani wadda zai taimake ka ba, sai dai kai ƙoƙari ka taimaki kanka ta hanyar yin sana'a. A ce sana'anka kuma yana amfani da wutan lantarki, to ai akwai matsala idan aka ce yau babu shi. Shi yasa duk da muna ƙara jan hankalin mutane cewa ya kamata a samar da wani ɓangaren da za a iya samun wuta, ba wai sai wutan NEPA ba. Da hakan ɗin zai zama ya rage mana wasu raɗaɗi wadda muke ciki idan aka ce yau babu wutan lantarki. Amma abun gashi nan dai ana kan kuka a kai.
Definitely, from the statement coming from the Transmission Company of Nigeria, the national grid, it has been there, it has been constructed over 40 to 50 years ago. So definitely most of the installation are outdated, and also we have issue of vandalism where people themselves go to destroy this equipment and sell. So Yes.
Kuma a farashi ma. Kai.
So I feel it's something that it's everyone's responsibility. We as the citizens, the transmission company and the distribution company, we should know that it affects a whole lot of people. Yes, you might be vandalizing something somewhere, maybe in Gombe State. You feel your relative or your family are in Adamawa or the rest of it.
Zai kai, su bare affecting nasu ba.
But the lines are connected. So it definitely affects your family, your loved ones, and the rest of it.
Za ka samu fa yawanci masu wannan ɓarnan ɗin ba su da ilimi, balle su san cewa wannan waya ya kai guri kaza ko kuma gashi nan. Sai kaga kawai.
Anytime you attend any ceremony involving the Jukun people, you are likely to meet this. Or this. Or better still, this. However, this is what you may never encounter except if you are attending a ceremony in Wukari, the traditional capital of the Jukun people. Meet the Nyadodo, a custodian of public law and order. What is the general perception of Nyadodo? A bully? A disciplinarian? A crowd control police of sorts? No, no, they are more than that. Kwararafa Kingdom is a martial state built around a regimented social system. Since Kwararafa is a martial state, the very concept of Nyadodo fits into the mold perfectly.
Makes it even more interesting is the origin of the Nyadodo. The Abakwariga people are Hausas who migrated out of Hausa land. The story of their encounter with the Jukuns is of two versions.
Wato ainihin su kakannin suna daga ina ne?
Katsinawa ne.
Wato sun zo tun zamanin da.
Iyaye da kakanni suka zo. Domin da suka zo nan ƙasan suka samu Jukunawa, akwai cin musu ne tsakaninsu.
When our ancestors first arrived,
To sai lokacin akwai kogi na gurin.
there was a contest of spiritual supremacy between them and the Jukun people.
Sai sun zo baƙin nan sun zo, mace da namiji suka zo. Da sun zo ga kogi a haye su a kan kwabo biyu suka ƙi.
Our ancestors wanted to cross a river.
Sun yi sun yi suka ƙi. Su Jukunawa kenan.
They wanted to be rowed across in a boat.
Sai su kuma suka ce to in dai mu ne dakata da mu, bari za mu nuna muku yau.
The Jukuns refused. So our ancestors now vowed to manifest their own powers.
Sai suna gudun jirgin da ke gurin ake fito suka ƙin, sai suka kife.
First, they capsized the boat.
Sai suka haye.
Then they crossed over.
Sun nuna musu halin Katsinawa.
They have shown the Jukuns their spiritual prowess.
To shi yasa sai Jukun duk abin da za su yi in ba sun haɗu da Jukuna da Hausa Katsinan ba, ba zai bi ba.
Since then, the Jukuns always take along the Katsina Hausas in whatever they do. In the Jukun version of the story is that the Abakwariga were entrusted with some cattle by the Jukuns, in which they were unable to later account for. When pressed by the Jukuns, the Abakwariga gathered the bones of the cattle, thus bringing them back to life. And that was what sealed the bond between the two. The relationship between the Abakwariga and the Jukuns of Wukari has led to the growth
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun da muka je. Idan yanzu kuka zo bisa akwatin talabijin ɗinku, kuna sauraron ko in ce kuna kallon shirin Barka da Hantsi. Bari mu ci gaba da tattaunawa akan rahotanninmu. Ɗazun kana maganar Musa.
I was talking, this Ramadan season, about four states ordered the total closure of schools to observe the Ramadan fast. And some of them, both public and private school, and they were trying to enforce it. If you could remember vividly, I said the government should come out with a position. Yesterday, the Minister of Education State